Akwai waɗansu bayanai da ake yi wanda na ga ya kamata in zo in gyara, don wayannan bayanan ba daidai ba ne. An cika yin bayani cewa abincin mai ciwon shuga ya fi kowanne tsada. Gaskiya wannan bayanin ba daidai ba ne, don yawancin abincin da an saba ce wa mai ciwon shuga ya ci a da, shi ya sa mai ciwon shuga ya samu kanshi cikin wahala. Don mai ciwon shuga an zaɓa mishi abubuwa masu tsada, wai lalle sai shi ne zai ci. To mutum dama baka da ma ƙarfi sayan magani, magani ya yi tsada, ita abun gwaji ya yi tsada, yanzu kuma an ce kana sayan abinci mai tsada shi ya fi kyau, ka gan ba daidai ba ne. To yau na zo in gyara wannan bayanin, in gwada muku cewa ba lallai ba ne mai ciwon shuga ya saya abinci mai tsada. Ga wanda ba su sani ba, ni sunana Dr. Ayuba, ni ƙwararren likita ne a ɓangaren masu lura da masu ciwon shuga, wato consultant endocrinologist. Wannan shafin na kawo shi ne don tabbatar cewa duk wanda yake jin Hausa a Najeriya, a Nijar, a Cameroon, a ƙasashe dai, duk wanda yake jin Hausa ya samu cikakken bayani akan yadda zai lura da ciwon shugan shi. Don yanzu yadda Afirka yake, musamman Najeriya, samun ƙwararrun likitoci kowane lokaci ka samu cikakken bayani, dogon bayani yana da wahala. To bari mu ci gaba da bayani. To yanzu bari mu baku misali, an ce mai ciwon shuga in zai ci abinci da safe ya yi amfani da kunun acca, kunun tamba. To acca da tamba a cikin hatsi suna da tsada, amma ba lallai ba ne sai mai ciwon shuga ya yi amfani da acca da tamba. Me ya faru da kunun garin jan dawa, garin gero? Dukkansu in an nika data mai ciwon shuga zai iya amfani da shi. So ba lallai ba sai kunun acca, ba lallai ba sai kunun alkama, ba lallai ba sai kunun tamba. Hakan nan zancen ana magana cewa tuwo sai tuwon acca, tuwon alkama, duk tuwo kamar yadda na saba bayani za ka iya ci. In masara ne kake da shi, ka nika data ka ci kaɗan da miyan ganye. In dawa ne kake da shi, ka nika data ka ci kaɗan da ganye da yawa. Wanda yake da hali sai ya ci accan, ya ci tamba da alkama, amma wanda baya da shi, ba abin da ya hana ka cin dawa, gero, masara. Na gaba kuma ana cewa mai ciwon shuga lallai sai wake, ba lallai sai wake ba. In ka samu hali ka ci wake, in ba hali za ka iya amfani da sauran abubuwa. Ko da shike wake yana da amfani sosai, don a cikin shi akwai carbohydrate, akwai protein da su minerals da vitamin. So bayani na shine ka yi amfani da abin da kake da shi. Nan wani ya ce min cewa ai ganye yana da tsada, lettuce ya yi tsada da sauransu, lallai ne sai ka yi amfani da shi? Ba alayyaho ne, ba yakuwa ne, ba zogale? Waɗansu a gidansu suna da zogale, to ba zogale ne? So ba lallai ba ne sai ka yi amfani da abu mai tsada. Ko in miya ne za ka yi, ba miyan ramma ne, ba miyan yakuwa ne, ba miyan karkashi ne da sauransu. So duk abincin mai ciwon shuga ba lallai ba ne ka saya abu mai tsada. Duk abin da kake da shi za ka iya amfani da shi. Kamar yadda na saba bayani, a ci kaɗan da ganye da yawa. Muddin an yi haka za a dace. Bari in baku misali, shi wanda yake gani kamar cewa yana cin abinci mai kyau, in ka ci acca da yawa, shi da ya ci tuwon masara data kaɗan ya fi ka lafiya. Hakan nan waɗansu za su ce cewa mai ciwon shuga sai diabetes rice, wani diabetes rice. Kamar yadda na yi bidiyo ai na ce muku ba wani abu kamar diabetes rice. Eh, basmati baya da sigan sauran rice, amma shi ɗin ma in ka ci da yawa shugan ka zai tashi. So kowane irin shinkafa kake da shi za ka iya ci kaɗan da ganye da yawa. Don haka kar ku yarda a ruɗe ku cewa akwai wani abinci musamman da aka keɓe ma mai ciwon shuga, babu. Duk abin da kake da shi za ka iya ci, sai dai ka bi shawara akan yadda za ka ci.